Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarƙashi. Yunƙurin juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Benin, yanda za saura ƙiris dai a yi wa President Talon juyin mulkin waina kamar yadda aka yi wa wato dai ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Masu saurare, so gyara zama domin jin kalar yadda hankalin President Talon, shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin, ya tashi sakamakon yadda aka kwasa a mai juyin mulki. Masu saurare, abin ɗaga hankali fa a juyin mulki ba wai ba ma juyin mulki ba ne. Masu saurare, tabbas idan ka bari aka ma juyin mulki to fa ka shiga uku. Da tabbas masu saurare, kada ku manta fa yadda wato dai sojan ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani suka yi wa Muhammad Bazoum cin mutunci da kuma dai kalar wato da yadda aka yi wa wato dai babban gida a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, abin ma fa da ya ƙara wato dai faɗagawa President Talon hankali shine nan yayin da sani cewa tabbas fa a zagaye da wato dai ƙasar tashi ta Benin akwai ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da Benin da kuma dai wasannin masu da kuma manta fa duka wannan ƙasashe fasoji ne ke mulkar su. Masu saurare, su gyara zama zab domin jin wannan rahotannin namu har ƙarshe. Masu saurare, cikin shirin namu na yanzu, masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kinan zuwan ku na farko da shi kuma barka da ku subscribe da gudanar mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga ci gaban rahotannin. Al'amari fa yana ƙara ɗaukan hankali game da batun jin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Benin wanda aka yi yunƙurin ya President Talon, shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Masu saurare, an ba ku manta ba, ƙasar Jamhuriyar Benin da ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, masu saurare, ba a ga maciji tun bayan da wato dai fasoji suke jin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, wannan ma fa al'amari ne sa fa wato dai shugaban ƙasar nan ta Benin ma hankalin sai ƙara ɗaukan zama ainihin sakamakon yadda ya ga tabbas, masu saurare, fa zai wahala idan aka ce zama juyin mulki ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso ba su mara wa sojojinsu baya ba. Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a Najeriya da yadda cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Baba, ya yi wato dai fa yunƙurin ganin cewa fa ya ƙwace mulkin soji a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wato dai fa ƙarfin wannan dai fa matsayin nan na ƙungiyar ECOWAS da yawo, amma saurare hakan ya ci tara a take da kawo saurare ma ya nemi sulhu. Sannan masu ya take da kawo ma da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso suka fice da ƙungiyar ta ECOWAS da yawo. Tabbas masu saurare, wannan fa dole ya yi ma fa shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon fa ya firgita ainihin. Masu saurare, amma kada ku manta fa da wanda fa yake kan mulki fa Allah ya sa masa rigar kariya. Da wata masu saurare, in ba kuwa da masu saurare da tantana ma a Najeriya an gaban Bola Ahmed Tinubu an kashe shi har lahira kala wato da azabar da ke UN Najeriya. Masu saurare, amma dai kuma wasu sun bayyana cewa tabbas fa wannan abubuwa fa tabbas ba kashi wani ba da kasan wani ake sa shi yayi. Masu saurare, amma shin kuma kuna ganin cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu ba laifin sa wannan al'amari da sama ne ko kuma dai ba haka ba ne ba? Masu saurare, kai nan ma kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku sai har labaran. To da mutane lafiya, samu cika da kimani amsun mu, amin. A samu cika da kyau da imani, amin.